Cewa alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Sai ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustaqfin bil laili wa saribun bin nahar. Sai ya ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Allah ba zai canza wa mutane wallahi sai idan mutanen sun canja. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la wa ma lahum min Allahi min wal. So a ƙarƙashin wannan gaba ta ƙarshe da zan rufe da ita tana da alaƙa da halin da muke ciki a yanzu. Kun ga wancan karan ai lokacin mai malfa abin da ake ta fama da shi shine bala'i na Boko Haram ko? Bom. A'a, ba shi ne ba sai ka faɗa ba bom. Da ya tafi bala'in bai gama kawwa ba gabaki ɗaya na Boko Haram ɗin, sai kuma ga wani sabon bala'in da ko dai suna kankankan ko kuma ya mafi shi wa haɗari a wayannan yankunan namu. A wancan lokacin kowa ya san cewa wayannan yankunan a zaune lafiya suke. Wannan bala'in da ake fama da shi a yanzu a wancan lokacin ba a fama da shi. To shi yasa muke kira duk lokacin da muka samu dama akan wannan. Yana daga cikin matakan da mutane za su ɗauka bayan addu'a da fatan alkhairi sanda da aka ce an ɗauko wani abu na kirki. Dan na sha faɗa nake cewa idan abu ya taso, in mutane suka yawaita fatan alkhairi akan abin, to da izinin Allah zaka ga alherin ya tabbata a kansu. Kuma ina faɗa ina cewa shi fa Allah fa kullum duk yadda kai masa mu'amala haka Allah zai ɗauke ka, ku tafi a haka. Annabi Yusuf matsala ta taso masa sai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Da ya ce kurkuku izaba fastajaba lahu rabbu, sai Allah ya karɓa addu'an sai ya tura shi wa. To idan mutane suka kyautata ma Allah zato halin da suke ciki akwai mafita, to Allah sai ya yi mai. Amma in aka ɗauka cewa shikenan kowa ya cire tsammani ba mai ba mafita, to tunda haka aka ɗauki Allah sai kuma Allah shi ma ya bar mutane haka ɗin sai a ci gaba da tafiya. Satin da ya wuce a nan majalisin mun yi magana, kuma kowa ya sani mun ɗauki tsawon watanni sama da 6 muna tattauna matsalar nan da yankunanmu suke fama da ita. Na ɗaya daga cikin matsalolin da suka damu mutane a yanzu. Yanzu ga shi damuna ta sauka. Mun faɗa jiya muka ce gwamnati a matsayin tarayya ta narka kuɗi, ta narka kuɗi don a sai abinci a ba mutane, kuma kuɗin nan shaida ne kun san abincin nan a mafi yawancin gurare bai taɓa mutane maballantana a samu sauƙi. Haka ne? To sun riga sun fahimci wallahi in dai ba gona mutane suka koma ba aka yi noma, ba wata hanya daga cikin hanyoyin da mutane za su iya solving ɗin matsalar su a lokacin da ake fama da abin da za a ci. Sannan kuma rashin yin noma to yana daga cikin hanyar da zai ƙara jefa mutane matsala bayan matsalar da ake ciki a cikinta. To shi yasa sai muka yi ta kira. Yanzu jiya mun yi magana muka ce ɗaya daga cikin bayan Allah a jihar Zamfara ya yi bayani cewa su suka ga amfanin sulhu. Don yau wajen wata 11 tun da aka yi sulhu a wannan yankin, yankin ya zauna lafiya. Kusan yankin Shinkafi inda wanda ya shahara da wannan sunan fa shine Bello Turji, kusan yanzu yankin ne kaɗai yake zauna lafiya. So maganan sulhu muna ganin cewa a matsayin mafita ba za mu daina wannan maganar ba. Ku duba ku gani rigima tsakanin mace da miji idan suka faru, Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi. In kuna jin tsoron rigima da rikici zai barke, Allah ya ce a taso wani daga ɓangaren mata, wani daga ɓangaren wa. Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu. In dai kuna nufin bari mu kira nan ɓangaren da nan ɓangaren dan ai gyara ne, Allah ya ce zan daidaita, za yuwaffiqillahu bainahum, Allah zai yi tawfiqin yadda za a yi a samu maslaha. To in ya zamanto wannan tsakanin mata da miji ne, yana buƙatar a taso dangin shi da danginta don samun maslaha. Ya kake tsammanin abin da yake da alaƙa da jinin mutane kuma? Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa in mar'atun khafat min ba'aliha nushuzan aw iradan.
Sai ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma. Sai ya ce wasulhu me wannan fa tsakanin mata da miji ne. Idan matsala ta faru wanda bai kai ga zubar da jini ko rigima ko kashe-kashe ba, a'a, abu ne na rashin zaman lafiya tsakaninsu, wata rigima ta shiga. Amma Allah da ya ce ai sulhu, sai ya ce wasulhu khair. Yin sulhun shine zama mai to qiyasul aula. Idan tsakanin mutane guda biyu yin sulhun Allah ya ce ya fi zama alkhairi, ya kuma idan tsakanin wani ɓangare ne da wani ɓangare na al'umma lokacin da zai zamanto ana rigima. Kiran da zan yi a nan gurin kira guda biyu zan yi in rufe da shi. Lokacin da muka zo muka fara kiraye-kirayen nan, akwai waɗanda sun yi ta maganganun banza, amma ita gaskiya in ka san gaskiya ne kana da dalili akan abu, kakka ji tsoron waɗanda suka taru suke maganganun banza, hita batunsu. Kamar yadda wani malami ke cewa idan kunta za ilmin wa ma raka jahilin fa a'rid fa fi tarkil jawabi jawabu. In dai kana da ilimi akan abu, wani jahili ya zo yana jayayya akan abu, ya ce fa a'rid, fa tabbatun sa kai, fa fi tarkil jawabi jawabu. Wa in lam yusif fil qawli faskut fa inna ma sukutuka an ghairi sawabi sawabu. Da haka wannan ita ce ka'ida. To da muka zo muna magana muna cewa abin da faɗi assasa wannan matsalar asali zalunci ne ya kawo ta. Dan dama shi dan adam Allah ya wasafa shi da wannan sifar guda biyu, innahu kana zaluman jahula. Ga zalunci, ga kuma zalunci, ga jahilci. Ku duba ku gani ni'imomin da Allah yake faɗa cewa ya wa ɗan adam, sai da Allah ya buɗe zancen da lafzul jalala, ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakumul layla, sai ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum. Bayan da waɗannan ni'imomin da ya faɗa, sannan idan kuna da abu ku roƙa a gurin Allah ya yi muku, sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ce bari ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku ba za ta kirgu ba, amma innal insana lazalumun kaffar. Allah ya ce matsalar shine dan adam ga zalunci sannan ga kuma butulci. Da zalunci da jahilci da butulci su haɗu, kaga sai yadda hali. Yanzu wayanda muka je Saudiya tare da su wannan karan bara, da muka bar cikin garin Madina muka tafi Badar, muka je muka dawo, da aka samu ƙauye mafi ƙanƙantar ƙauye an gina musu makaranta, akwai fire service haɗe da police, sannan akwai gurin da za ka je ka ga kamar masana'anta ce ta ruwa, ruwan irin na gora, da mutanen ƙauye kaza da ƙauye kaza da ƙauye kaza, duk wanda ke son ruwa can zai je ya ɗauko. Da aka tashi tsara yadda za su yi karatu, tun da ana ganin mutanen ƙauye ne, sai aka tsara tsarin karatun ya dace da lokacinsu, ba fa lokacin malaman gwamnati ba ba. Idan wasu manoma ne, makiyaya ne, suna ƙauye, sai bayan azara za su yi karatu, to lokacin ne malamai suke da lokacin da za a zo a karantar da su. Wasu in bayan la'asar ne, sai bayan la'asar, saboda ana ganin tun da dai mutanen ƙauye ne, ta kowane hali za a lallaba su, abin da suke da shi na haƙƙi na ilimi a ba su, kar a ba su da jahilci. Idan ba su da lokaci gaba ɗaya suka ce ba za su yi karatun sai da daddare ma, wala haka nan za a turo malaman gwamnati zo su yi musu karatu da daddare. Nan fa an je tintinin in an ma fitar da kuɗi an bayar, an ce a je a giggina makarantun a ƙauye a ina a ina, wasu sun kwashe kuɗin sun cinye. Shi yasa na ce muku ni yanzu bana addu'a in ce duk wanda yake da hannu a ciki, dan baka san ta ina hannunka ya shigo ba. Ta yiwu an ɗauke ka aiki an ce ka je ka yi musu aiki daga ƙarfe kaza lokaci kaza, a sati so ɗaya kake zuwa, kuma an baka kuɗin aikin ka cinye ko baka yi aikin ba, kuma yanzu an shiga bala'i ka koma gefe ka ce duk wanda yake da hannu a ciki, baka san ashe kai ma kana da hannu ta can a ciki ba. Bala'in da kake roƙa har da kanka kake roƙawa. Haka ake. To sai muka zo muna bayani muna cewa wannan abin zalunci ne haifar da shi, kuma muka faɗi ta inda zaluncin ya fara. Wasu ma suna ganin farko tukunna wai mutanen nan me aka yi musu, suna ganin ba abin da aka yi musu.
Akwai abin da ya faru. So dole muka ce mutanen nan sai an kasa su gida biyu. Akwai ɓata garin da dama tun kafin wannan abin ya bayyana dama mutanen banza ne. To su kuma za ka samu cewa ba su wuce kaso 15 ba cikin 100 a cikin al'ummar Fulani. Sannan muka ce din Najeriya babu wata ƙabila da aka taɓa mata irin wannan hukuncin. Yanzu kwanan nan ba an samu kitsin wata ba, ta kai matsayin ASP na police a Sokoto, ta ɗibi 'ya'yan mutane an kama ta da su. Wadda ta yi wannan, da Allah tana da ƙabila ko ba ta da shi? Ya ba a ce ita wannan matar ba duk wanda yake da alaƙa da ƙabilar ta a kashe shi? Saboda laifin ita ta yi, ita kaɗai ya yi mai ba shi da alaƙa da mutanenta ko ba shi da alaƙa. Sannan a wani ɗan uwa cikin satin nan da ya wuce sun zo sun bani labari, akwai wani malamin addini a nan garin abin nan Birnin Yero. Duk inda kaga in dai cikin gari ne za a zo a ɗauki wani su zo daga daji, na rantse maka da Allah infoman da za a amfani da su Hausawa ne. Ba haka ba ne? Wallahi malar ran da aka sallamo shi daga asibiti matarsa ta haihu, ranan aka zo aka yi kidnapping ɗin matar, aka ɗauke ta. Ku duba fa wani mace a ta haihu a sallamo ta daga asibiti, a ranar aka zo aka ɗauke ta da ita da yarinyar da mijin. Mijin ya roƙi dan Allah a bar matar shi a tafi da shi, aka ce ina. Haka da yarinya ƙarama jaririya aka ɗauka aka cikin daji, sai da ta kusan kwana 30 sannan aka sallamo ta. Shi mijin ya kai kusan kwana wajen wata 2 a hannunsa kafin a sallamo su. Da aka zo ana bincike sai ga shi wanda suke katanga ɗaya da shi yana daga cikin infoman da shi aka yi amfani aka zo aka ɗauki matarsa da yassa wacce ranar da aka sallamo su daga asibiti. Eh? To yanzu da Allah shi wannan wanda suka yi infoma ɗin wannan laifin ya faru, idan Hausawa ne sai a ce to duk inda aka gaba haushi tunda ana samun infoma a ciki to duk a kashe kuwa. Da Allah an yi haka? To shi laifi laifi ne duk wanda ya yi shi, duk yadda yake da alaƙa da kai. Shi yasa kaga Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina khasima. To a ƙarƙashin wannan da aka tashi yanzu na faɗa na ce kwanan nan ba da daɗewa ba a cikin nan Kauru an ji an samu Fulanin nan an kore musu shanu sama da saniya 3,000 a daidai lokacin da wayancan ɓata garin sun zo sun talauta su, sai kuma 'yan sa kai sai su taho wataƙila da wasu lalatattun jami'an tsaro sai su yi ma wayannan Fulanin da aka talauta hukunci ɗaya, sai a ce yadda wayancan suke ɓarayi tare da an kore musu shanu an talauta su sun dawo ba komai, sai a ce su ma ɓarayin ne. Saboda haka duk wanda aka gani a kashe. Yanzu nan tare da 'yan uwa muna cikin mota zan taho nan, wani ya kira ni daga Ingila, ya faɗa min ɗaya daga cikin sabubban da ya sa ya bar Najeriya ya tafi Ingila. Ya ce mahaifinsa haka aka je har gida tun da yake, ya ce wallahi mahaifinsa bai taɓa sata komai ba, amma haka 'yan sa kai suka je har gida suka kashe mahaifinsa. Ya ce yanzu in banda na bar ƙasa na yi wani guri kuma ba ni da bagiran na rayuwa da addini da karatu, ya ce yanzu ba su yi provoking ɗina ba in je in ɗauki bindiga ne ma in rama abin da aka yi wa mahaifina. Wannan fa shine fa abin da yake faruwa fa. To sai aka yanzu wasu ba su yadda ba cewa akwai zalunci. Naka muna faɗa da babban murya, wa'annan Fulanin da aka kore musu shanu aka talauta su wa'ancan ɓata garin, a zo kuma a yi musu hukunci a ce hukuncinsu ɗaya da wa'ancan ɓarayin, wannan zalunci ne, zalunci ne. Sana abu na biyu, yanzu ɓannar 'yan sa kan nan ta bayyana, ɓannar da ba wanda ya isa ya masa ta. Shi yasa ku mutanen gari idan kuna neman masan ku solution, daga cikin abin da ya kamata ku fara rubuce-rubuce a social media kuma ya yawaita. Wallahi in kuna so fitinan nan ta kai ƙarshe, daga cikin abin da za ku yi shine kuna buƙatar gwamnati ta soke 'yan sa kai, ba ku buƙatar su. Dan ɓannar ta riga ta yi ta bayyana a fili. So yanzu alhamdulillahi ɗaya daga cikin gwamnoni shine gwamnan Katsina Dikko Raɗa. Kwanan nan an yi fira da shi a Aras TV, Allah ya saka masa da alkhairi bayanan da yi. Sumilaci irin wannan bayanin da muka yi, ya faɗa daga cikin asasin da ya haifar da matsalar nan.
Ya fahimci akwai zalunta al'ummar Fulani da aka yi. To abin da nake so mutane su gane, lokacin da ake rikici da wani ka gane cewa zaluntar shi aka yi, don Allah me ya kamata a fara yi ga wanda aka zalunce shi ana buƙatar a zauna lafiya da shi? Abu na farko shine ka bashi haƙuri. Shi kuma ba da haƙurin ba zai yi ba, dole sai ka zo ka yi me? Ka zauna da shi. To kuma wa'annan fa da aka ƙwace musu shanu, aka zo kuma aka yi musu hukunci iri ɗaya da wa'ancan da suka ɗauki makami, su ne suka kai 85 cikin 100. Na ba da labari a nan gurin, na ce akwai ɗaya daga cikinsu wanda Malam Abraman Azzamfari ya faɗa cewa yana da dukiya. Kwamitin zakka da waƙafi na jihar Zamfara duk shekara in ya cire zakkar shanu sai ya ba su saniya ta kai guda 40. Ya tashi ya tafi wani guri, wasu suka gan shi da shi da wasu mutane a mota suka kashe shi, sannan suka haɗa da waɗanda suka kashe suka ƙona motar gaba ɗaya. Wannan dalilin yasa su kuma familin shi suka ce garin da aka yi wa mahaifinsa haka, wallahi sai garin ya tashi. Kuma sai da garin ya tashi. To irin wannan fa da aka yi yana da yawa. So mutane su fahimci wanda aka yadda an zalunce shi, farko yana buƙatar a bashi haƙuri ne. Sannan ba da haƙurin kuma ba zai yiwu ba a yi me. Yanzu ku duba gani, ko ɗazu ba an je Katsina ba, an ce an ɗibi mutane wajen 80. Katsina New City sun buga ce an je an ɗibi ko ɗazun nan a yau ɗin nan wajen mutum 80. Don Allah wa'annan ababen a ce yau an waye gari can an kashe mutum kaza, can an kashe mutum kaza, an kashe mutum 20 da wani abu, an yi kaza, an kwashe mutum kaza. Don Allah wannan bakin labarin kaɗai bai sai sa in ka waye gari ba ka ji ya kamata ka tafi lahira saboda shi. So mu muna kira zuwa ga mutanen da aka yadda cewa an yi ba daidai ba, farko suna buƙatar a ba su haƙuri. Su kuma ta fuskar su, kasancewar yanzu ana samu manyan mutane, tun daga shi babban mutum ne, gwamna ne, ya tabbatar da cewa daga cikin abin da ya haifar da wannan abin akwai zaluntar su da aka yi. Wannan kuma bai zama lasisi gare su ba, yayin da wasu 'yan ƙasa yanzu suka fara fahimta cewa daga cikin abin da ya assasa matsalar nan akwai zalunci. Wannan ba zai taɓa zama uzuri da hujja ba su kuma su je su zalunci wanda ba shi ya zalunce su ba. Ba zai taɓa zama dalili ba. Da haka ba zai taɓa zama hujja da uzuri ba su je su kashe wanda ba shi ya yi mai ba, ba su ya kashe su ba. Saboda haka wannan abin da kuke yi na ku je ku yi kan mai uwa da wabi, ku kashe wanda bai kamata ku kashe ba, ku kama wanda bai kamata ku kashe ba, shi ma nau'in zalunci ne daga gurinku. To yadda muke faɗa a nan gurin muka ce an muku ba daidai ba, to kuma wannan abin da kuke ba daidai ba ne. A ji tsoron Allah abin da ake muku a bari, kuma ku ji tsoron Allah abin da kuke ma mutane ku bari. In aka yi haka za a yi me? Za a zauna lafiya. Sannan muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin da za a zo a yi sulhu don samun yankin nan. Bafulatani da aka tare gari aka ce ba zai shigo ba, ya shigo gari ya harkokinsa. Shi kuma da ya tare daji ya ce ba wanda zai shigo, ko kuwa ya bar mu. Tunda ai haka ake ciki yanzu ko? An tare gari an ce ba zai shigo ba, shi kuma ya tare daji ya ce ba wanda zai shiga. Eh? Saboda ka in rani yayi kana ganin ba abin da zai kai ka daji, to yanzu damuna ta akwai buƙatar ka je me? Ka je daji. To kaga in ba zauna za a tattauna ba, shi a yi haƙuri a bar shi ya shigo gari harkokinsa, kai kuma ka tafi daji ka je ka yi me? To ta ina ne matsalar nan za ta warwaru? Saboda haka mu ci gaba da yin addu'a, Allah ka nuna mana lokacin da matsalolin nan za su zo ƙarshe don tsarkin sunayensa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.